Ɗaya cikin mutunil aqida wa tauhid. Muna cikin littafi na takwas, kitabu itiqadi ahli sunnati lil Isma'ili rahimahullahu ta'ala.
ويرون ترك الخصومات والمراء في القرآن وغيره لقوله عز وجل، لقول الله عز وجل: ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا، يعني يجادل فيها تكذيبا بها، والله أعلم.
Wa yarawna, ahli sunna suna ganin tarkal khusumati, a daina daru da jayayya, wal mira'i da musu, fil qur'ani, cikin alqur'ani. Wannan ya ɗau wannan aya ya buga da waccan aya, wannan ya ɗau aya, wannan ya buga da wannan aya, wa gairihi da waninsa kamar hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita jayayya ba manhajin Ahlus sunna ba ne ka zo ka ce a zo a yi muƙabala. Ita muƙabala sai ta kama dole, ba yawo ake ana ina da muƙabala kamar mai neman masu yawo a kwararo ɗinan suna neman gwanjo da yan yawo da bola masu neman bola. Ba haka ake yawo da ina da muƙabala. Wasu sun mai da muƙabala kamar ma ita ce manhajin Ahlus sunna, wanda kuma baya cikin manhajin Ahlus sunna kwata-kwata yin muƙabala. In kaga an yi muƙabala sai ta kama dole. Yasa malamai da yawa daga cikin magabata suka ja kunnen Ahlus sunna da yawan shiga cikin muƙabala da neman ai muƙabala ko ai jayayya. Kai da kake kan gaskiya, ina kake da lokacin yin jayayya da wani? Sai wata shubaha kaga wani ya jeho wanda za ta yi wa mutane barna, sai ka tashi ka ba da amsa. Ko ya kama dole an ritsa ka, ba yadda za a yi, kamar yadda malamai suka yi dogon bayani akan babin jayayya da musu da muƙabala da kuma jidali, cewa ba kasafai ake buƙatar sa ba sai ya zama dole, kamar nuturra ne, itrari ne, sai an buƙatar da kai tilas. Amma ba zama za ka yi baka da wani aiki sai neman a yi jayayya da kai, ko baka da wani aiki sai a yi musu da kai, sai ka ga addinin ka kullum yana cikin raurawa, kullum a cikin raurawa kake, kuma baka da lokacin yin ibada. Kawai duk burinka ka kayar da wani ai tafi. Sai ya zama mutum zuciyarsa ta bushe, kwakwalwarsa ta bushe, tsoron Allahnsa ya tafi, sai kullum shan sha'a ya zama kamar ɗan gasan bal kawai, sai dai a bugawa na nawa aka an yi 2-1, haka zai zama kamar gasar bal za ta koma. To shi yasa ba a son mutum ya zama ɗan ina da jayayya, ina da musu, ina da muƙabala, ina da kaza, sai in ta zama dole. Kuma muƙabala an fi son ya zama gwamnati ce ta haɗa ma, ya zama gwamnati ce ta haɗa, yadda da an gama muƙabala za a yanke hukunci kawai. Ba muƙabala gwamnati take haɗa. Duk muƙabalan da aka yi a lokacin baya, lokacin Ahlus sunna, zaka ga gwamnati ce take haɗawa. Yanzu kamar wanda aka yi na Abdul Jabbar ɗin nan, kaga gwamnati ce ta shiga tsakani. Shi yasa ana gamawa sai hukunci kawai. In gwamnati ta shiga tsakani, wanda aka kayar to kawai hukunci za a yi masa, ba za a tsaya wani ɓata lokaci ba da sauransu. To haka ake son muƙabala ta zama. Gwamnati ce ta kirawo, ta ga barna tana yaɗuwa, ta ce to malamai ku zo, ga wani mutum ana zargin yana yaɗa barna, malamai ku zo ku zauna da shi, ku fahimtar da shi gaskiya. Idan kun fahimtar da shi gaskiya ya ɗauka, shi kenan magana ta wuce. Idan ya ci gaba da yaɗa barna bayan an riga an ƙure shi, to shi kenan kuma hukunci ya hau kansa. To wannan shine ya ce wa yarawna tarkal khusumat wal mira'i fil qur'ani wa ghairihi li qaulillahi ta'ala ma yujadilu fi ayati llahi, ba masu jayayya cikin ayoyin Allah illal ladzina kafaru, sai kafirai. Su ne suke jan aya su ce wannan ayar da an ce kaza a nan, da can kaza aka ce, da an cire kaza, da ba a ambaci kaza ba, da wani qur'anin aka sauka ba wannan ba, da wannan ayar ta ce kaza, su ta musu ba dan bin gaskiya ba. Ayyani yujadilu fiha takaziban biha, suna jayayya don ƙaryata ayar ne. Wallahu alam.
ويثبتون خلافة أبي بكر رضي الله عنه بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم باختيار الصحابة إياه، ثم خلافة عمر بعد أبي بكر رضي الله عنه باستخلاف أبي بكر إياه، ثم خلافة عثمان رضي الله عنه بإجماع أهل الشورى وسائر المسلمين عليه من أمر عمر.
An.
عن أمر عمر، ثم خلافة علي بن أبي طالب رضي الله عنه ببيعة من بايع من البدريين عمار بن ياسر وسهل بن حنيف ومن تبعهما من سائر الصحابة مع سابقته وفضله.
To, wa yusbituna khilafata Abi Bakar. A Ahlus sunna suna tabbatar da halifancin halifofin nan guda huɗu baki ɗayansu. Kowanne kuma akwai hanyar da aka zaɓe shi ta sha bamban da ta ɗayan saboda rashin nassi.
Ita harkar khilafa harka ce ta ijma'in sahabbai ko kuma jamhurinsu. So da haka ba nassi ne karara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai nassanta karara nassi sarihi sahihi da ya ce a sakawa ne zama khalifa a bayansa ba, sai dai ishara da ya ta yi, kuma isharar tafi yawa akan Sayyidina Abubakar. To yusbituna, suna tabbatar da khilafata Abubakar, khalifancin sayyidina Abubakar, ba'ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, wato bayan manzo Allah. Sai ya ce bi ikhtiyari sahabati iyahu, saboda sahabbai sun haɗu sun zaɓe shi. To kaga ko dama kuma su za a wa shugabancin, to kuma sun haɗu sun zaɓe shi, to kai me naka a ciki? Summa khilafata Umara, sannan kuma sai halifancin Sayyidina Umar ba'ada Abi Bakar, bayan Abubakar ya shekara 2.5 ya rasu, sai kuma halifancin Sayyidina Umar bistikhilafi Abi Bakar iyahu, shi ma da halifantarwa Sayyidina Abubakar gare shi tare da amincewar sahabbai. Ya ce na zaɓa muku Umar in kun amince. Suka ce Umar yana da zafi. Ya ce na sani, abin da ya sa Umar yake da zafi saboda ya gani ina da sanyi ne, shi sa zafinsa ya taimake ni. Amma in shine shugaban ba zai yi zafin ba. Kamar yadda da Abubakar ana ga mai sanyi ne, da ya hau kuma sai aka yayi zafi. Ce shi kuma ana ga mai zafi ne, in ya hau sanyi zai ce, saboda shugabanci da kuke ganin sa canza mutum yake yi. A gani da kuwa Abubakar ko ci aka yi sallah inda Annabi yake sai ya fashe da kuka, hau suna ga rauni ne. Amma da ya zama halifa fa, sai gashi duk masu riddan nan gaba ɗaya ya sa an yaƙe su. Aka yi ta mamaki, sai na Abubakar da ake ganin sa mai sanyi sanyi, yanzu da aka ɗora masa shugabanci kuma sai gashi ya dawo nin jajirtacce, tsayayye, kafaffe. Ashe lokaci ne ake jira. Yasa wani mai zafin in wata musifa ta zaka ga ta sanya yashi. Wani kuma da kake ganin sa mai rauni, imani ne yana cika, kuma wata musifar ba da ƙarfin tuwo ake tunkararta ba, da ƙarfin imani ake tunkararta. Sai ga a lokacin kuma ya baka mamaki, saboda imani ne yake aiki a lokacin, ba ƙarfin jiki ba. Ƙarfin jiki an wuce shi, sai ƙarfin imani. To da haka ya nuna musu cewa to in kun zaɓe shi, har wani ya tashi yake cewa to in ka naɗa mana Umar mai zafin nan, me za ka ce wa Allah an ka je lahira? Ya ce in na je lahira zan ce wa Allah na naɗa muku wanda ya fi ku, nan da na tabbatar ya fi ku, ya fi ku jajircewa, ya fi ku tsayuwa, ya fi ku kafuwa. Kuma dai Allah ya san alheri na nufa, ba ɗan uwana ba ne, ba jini muka haɗa da shi ba, ba ɗana ba ne, ba jikana ba ne, ba kuma abin nan ba ne. To shine jama'a suka zaɓi Sayyidina Umar, kuma kowa ji daɗin mulkinsa da shugabancin da salifancinsa shekara 10. Thumma khilafata Usman, sannan bayan Abu Lu'lu'atul Majusi da haɗin kan wasu sun haɗu su uku sun kashe Sayyidina Umar a cikin masallaci ana sallah. To sai kuma aka ce ya naɗa halifa, ya ce a'a, shi kan ba zai ba, shi ba zai naɗa kowa ba, ba zai je lahira alkiyama a ce kuma shi ya naɗa wani da abin da ya kuma a ce yana cikin nasa ba. Yace kuma ka a naɗa kowa a gidansa. Yace in daɗi ne ya jiye wa kowa a gidansa, in wahala ce kuma ya ishe musu, yawa ya wakilce su. Kada a naɗa ɗansa ko zuriyarsa, sannan kuma shi ba zai naɗa kowa ba. Amma yana ba da shawara akwai mutum shida da ya tabbatar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah yana mai yarda da su, to yana ga a cikin su a zaɓi ɗaya. To shine aka zaɓi Usman. Su shidan ne, akwai Talha, akwai Zubair, akwai Abdurrahman bin Auf, akwai Sa'ad bin Abi Waqqas, akwai kuma Usman da Ali. To sai uku suka janye, sai ya zama saura Abdurrahman da Usman da Aliyu. Shi kuma Abdurrahman sai ce to a ban masa ya jagoranci zaɓen, sai ya zama saura su biyu kenan. Da haka shi ya zagaya ya ji ra'ayin mata da maza da yara da manyan sahabbai da ƙanana da masu tasowa, duk ya tattara ra'ayin gabaki ɗaya. Kowa ya ji cewa kowa yana son su, duk akan su mutanen arziki ne, dukkan su mutanen kirki ne, kowa ya cancanta, duk wanda ka ba ba za ka ji kunya ba. Amma mutane sun fi karkata ga Usman. To da haka ya ce masa to in na zaɓi Usman za ka bi shi? Ya ce eh. Kai ma in na zaɓi Ali za ka bi shi? Ya ce eh. Ya ce to na zaɓi Usman. Sai Ali ya masa mubaya, shi ma ya masa mubaya. Magana ta ƙare ba tare da an buga fasta an shiga rigingimu da hukumar zaɓe da INEC da hare-hare da kai farmaki da sauransu ba, da shiga kotu da ƙara da rali da sauransu. Ba kun ga nan da na aka gama shugabancin fa duniyar gaba ɗaya, ba wai iya wata ƙasa ko wata lokal gama ko wata jiha ba, an gama shi a ɗan wannan lokaci ba tare da an zubar da jinin kowa ko an ɓata kowa rai ba.
Bi ijma'i ahli shura, duka ma ahli shura din suka zo suka yi masa mubaya'a gaba ɗayan su. Wasa'iril muslimina alaihi an amru Umar, wato Umar ne ya ba da umarni a wannan tsarin na mutum shida. Summa khilafata Ali bin Abi Talib. To lokacin Sayyidina Usman zamani yayi tsawo, ya shekara 12 yana mulki, kuma alƙawuran da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sun tabbata, arziki ya burinƙasa, tattalin arziki yayi ƙarfi, daɗi wallahi musifa ne, yadda talauci yake musifa. Kakka roƙi Allah ya maka irin mugun arzikin nan, sai ka daina zuwa karatu wallahi. Harkoki suka yi Allah, kuɗi in suka yawa su ma musifa ne. Sallan nan wallahi sai su hana ka ciniki kawai da lissafin kuɗi, wallahi sai hana ka sallah, kai abinci ma sai hana ka ci. Kana nan kana lissafin kuɗi sai a tada sallah, ka ce bari in ƙarasa saura kaɗan, bari mu ƙara wayan nan har a gama sallah, ka ce za ka yi har lokaci ya fita. Arziki in ya kuɗi in suka yi kuɗi, kuɗi ya kuɗi, kuɗi ya kuɗi, to kashe mai shi yake yi, saboda ba lokacin da zaka ci abinci, ba lokacin da zaka kula da lafiyarka, ba lokacin da zaka kula da addininka, ba lokacin da zaka kula da iyalinka. Shi yasa wasu arziki ya arziki fa ko iyali ba sa iya rikewa. Gaya ma gaskiya, saboda ka san ba lokacin ma da hutun baccin nan ma sai ka sha wasu abubuwa zaka iya samu kai bacci, saboda tunanin nawa ya shigo nawa ya fita. Duk dare alat kake ji, an sauke an ɗora, an tare a bakin boda ana ciniki, wancan kayan sun ta, waɗancan sun faɗi, waɗancan za su tashi, waccan motar ta kife, wancan kayan sun riɓe, waɗannan sun lalace, wancan ya cuce ka, wancan za a ƙulla business da shi, ana neman ka a can gurin za a ƙulla wani sabon business, ana gurin ka a can gurin wani zai balle, ana neman ka a can gurin kaza zai kaza, sai ga mintin ka ɗaya na subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah akbar ka iya faɗa ba, ba ka iya faɗa ba. To da arziki yayi yawa har sai da ta kai ana shela, ya jama'a, wanda bai karɓi mansa ba da kakidansa ba ya zo ya karɓa kai ya lalace. Ko ya ce wallahi na karɓa. Saboda mutanen da masu gaskiya ne, ba sa karɓa ba so biyu. Duk wanda ya karɓi mansa ana ta cigiya, ya jama'a, kakide yana nan a baitul mali, garwa garwa, wanda ya san bai karɓi nasa ba don Allah ya zo ya karɓa. Shinkafa na nan da gari. Ka san da ba a ba mutum masara haka, sai an niƙa maka an tankaɗe, saboda ka zo sai tukunya. Ko yanzu za ka ba mutum niƙaƙƙen gari tankaɗaɗɗe ya fi lada akan ka ba shi masara, sai ya jaye wahala. Ka cire masa wahalhalun kai su dawo kanka, shi kawai ya zama da ya je sai dai ya talge kawai, to ya fi lada. Ka ba mutum shinkafa da ya je ba sai ya tsinta ba, kawai bakin tukunya zai zarata, to ya fi lada. Duk sanda ka rage wanda za ka ba wa aiki, wanda za ka yi wa kyauta, ka rage masa wahala, kai kuma ladanka ya ƙaru. In ka bashi wanda zai je sai ya yi tsinta, sai ya yi riga, sai ya yi kaza, sai ya yi kaza, to rage ladanka ne yake raguwa. To shi yasa da sai a nika gari, sai an nika, an daka, an nika, an tankaɗe, sai a zuzzuba a buhu, yadda da kawai da an zo an ɗauka an baka, da ka je komai dare kawai ruwa za ka dafa kawai ka karkaɗa kawai ka ci gaba da ko kai gurasa ko kai abin nan. To shine wannan daɗin sai ya sa kuma an zauna sai gulma. Meye baya gwamnati ba a kyautawa, sai zaman gulma, ya naɗa 'yan uwansa, ya yi kaza, sai a zauna kuma a ta faɗan laifin shugabanni. To daga nan ne khawarij suka fara, suka zauna ba abin da ake ko ina aka zauna inuwa sai faɗan laifin shugaba. Usman ya yi kaza, Usman ya yi kaza, Usman ya yi kaza, da wanda bai ba, da wanda ya yi, da wanda ba a fahimci me yasa ya yi ba, da wanda ma ba shi da laifi akan yin da ya yi, da ma abin ma da ma ba ma laifi ba ne ba ma, amma ka ɗauko aka sashi a laifi. Kamar yanzu wani ya zo ya samu Sayyidina Abdullahi dan Umar, ya ce masa, wai da gaske ne Usman bai je Badar ba? Ya ce bai je ba. Ya ce Allahu akbar. Ya ce ya gudu a yaƙin Uhudu? Ya ce ya ce Allahu akbar. Ba shi aka yi bai'atul ruwan? Ya ce ya ce Allahu akbar. Saboda an gaya masa haka cewa Usman din na fa da kuke ta zuga kuke cewa radiyallahu anhu, ba fa shi aka yi Badar, sannan fa ya gudu a yaƙin Uhudu, sannan ba shi aka yi bai'atul Ridwan. Shi shubhar da aka dora shi akai kenan guda uku. Ya ce to zauna, zauna, zauna in maka bayani. Usman bai je Badar ba saboda matarsa Ruqayya yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ta da lafiya, sai aka ba shi dama ya je ya jinyarta. Lokacin da aka dawo daga Badar, ita kuma ta rasu, an dawo daga binne ta, Mu ko mun shigo daga Badar. Don haka sai ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallama ya raba ganimar Badar da shi, domin da shi aka yi Badar, don Annabi ne ya sa shi wani aiki na daban. Kaji wannan ya ce to me laifin sa nan? Sannan na biyu, a yaƙin Uhudu tabbas Usman yana cikin wanda suka gudu, ko ba shi kaɗai gudu ba, sabai da yawa sun gudu, amma a ƙarshe Allah ya ce ya yafe musu. Innal ladzina tawallaw minkum yawma taqal jam'ani inna mastazallahum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu wa laqad afallahu anhu. To kai Allah ya ce ya yafe musu, me naka a ciki? Sannan kai baka ma je Uhud ma balle ka gudu, kai ba kai ma kai kana can kana iskancin kama. To sannan bai'atul Ridwan, ai abin da ya kawo bai'atul Ridwan akan Usman din ma aka bai'atul Ridwan, domin Annabi sallallahu ya nemi ya aika Sayyidina Umar ya je tattauna da Quraysh, ya ce shi bai da dangi yanzu a cikin su, in suka je kashe shi za su. Amma Usman shine dan dangin Banu Umayya, kuma su suke mulkin Makka, da haka a tura shi, shi ba za su kashe shi ba, ya je ya tattauna da su. Bayan Usman ya je sai bai dawo da wuri ba, sai jita-jita aka yada cewa ai sun kashe Usman. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku zo mu cappa, in dai an kashe Usman to za mu juya daga umaranmu mu koma yaƙi. Dan ba a fito da niyyar yaƙi ba, da niyyar umara aka fito, amma yanzu ga dalilin da zai sa a yaƙi ya faru, da aka sai kowa ya yi wa Annabi baya akan zai koma ya yaƙi. Yanzu ba umara za a yi ba, yaƙi kuma za a koma. Shine dalilin da yasa aka yi bai'atu Ridwan, mutum 1500 ko da 400 ko 300 suka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam caffa, aka yi akan Usman aka yi. To wanda aka yi a kansa aka yi, kuma da aka zo ba hannunsa, Annabi ya ɗauko hannunsa ya ce to ga hannun Usman shi ma na masa baya. Da aka da hannun Annabi aka wa Usman caffa. Ya ka je ka gaya waɗanda suka gaya maka waɗannan shubuhoyi. Ya kuma ya naɗa yan uwansa, ya ce to me dan ya naɗa yan uwansa akan mulki, sun cancanta ko ba cancanta ba? Ka naɗa yan uwanka akan mulki laifi ne? Sayyidina Ali kamar yanzu shi ba ya naɗa yan uwansa ba. Naɗa yan uwa ba laifi ba ne in dai sun cancanta. Wata ran uwanka ba su tausaya maka akan wani abin ba dan su ba su kware maka baya ba. Me laifi a cikin mutum 10 dan yan an samu yan uwansa huɗu ko biyar? Duk dai abubuwan da suka zama son zuciya ne. Akwai littafin Huqbatu min Tarikh ya kawo waɗannan abubuwan guda 13 da aka tuhumi Sayyidina Usman, ya ba da amsa su ɗaya bayan ɗaya, da amsar da sahabbai da tabi'ai da manyan malamai suka bayar, cewa babu dalilin da zai sa duk waɗannan abubuwan a makale su a kuma zo har a kashe Sayyidina Usman akan wannan. Dama an cewa ko wani munafikin ba Yahude, Abdullahi bin Saba, mutumin ƙasar Yaman, Yahuda suka turo shi cewa yanzu ka je, musulunci ya fara rauni, kuɗi yanzu ya yi yawa a tsakanin musulmi. Dama Annabi sai ya ce ni tsoron da nake ji muku bana je muku tsoron wai ku yarda, a'a, a buɗe muku duniya, ku ci rigima akan duniya, yadda mutane suka rigima akan duniya Allah ya halaka su, kuma tsoron da nake jiye muku ba talauci nake jiye muku tsoro ba, talauci bai fiye lalata mutum da yawa kamar yadda arziki yake lalata shi ba. So dan kana da arziki kana da damammakin yin wasu manya-manyan saban da talaka ma ba zai iya ba.
Gaskiya ne.
A gani? In ce innal insana la yatagha ko menene har a hustagana. To idan mutum ya ga ya wadata sai kuma dagawa, jiji da kai, takama, fankama, nuna isa, waɗannan ciwukan sai su zo su tattaru a cikinsa. Saboda haka sai ya zama an kashe, an zo har gidan Sayyidina Usman ranar Juma'a, an kashe shi bayan sallar la'asar, yana karatun Qur'ani, yana azumi, ya kusa shan ruwa. Haka kuma filla hannun matarsa. Sannan kuma aka yi amfani da wannan aka sake rikita musulmi. Wani ya ɗauki rigar hawa, sun ce ma da hannun matar tasa ya tafi ya kulle a leda ya tafi ya je kai wa Muawiya, kuma ya jingina kisan ga Sayyidina Ali. Ce Sayyidina Ali ne ya sa aka kashe shi, ko kuma shi ya bawa waɗanda suka kashe shi mafaka. To daga nan ne duniyar musulunci ta rikici. Munafukai dama kowane zamani suna nan, su je can su ɗauko magana wancan su haɗa da ta wancan. In yanzu ba wahayi balle a ce da wani da wani munafiki ne. Yasa Sayyidina Umar lokacin khilafa sai ya ce to fa ka ai mun ganganci, ni ba annabi ba ne, ba a mun wahayi. Abinda ka bayyana na halinka shi zan kama ka da shi, ko da ka ce zuciyarka baka take ba, ni ban san abin da ke cikin zuciyarka ba, abin da ke fili ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ake masa wahayi a ce a zuciyar wane ko a tunanin wane akwai kaza. Yanzu ko mun zo wani zamani da ba za ka gane abin da ke cikin zuciyar mutum ba, da haka ku bayyana min abin da yake na gaskiya sai in muku hukunci da shi. To kun ji dalilin da ya sa munafunci bai yi tasiri a lokacin Sayyidina Umar ba, kowa sai haɗiye munafunci. A lokacin Sayyidina Usman an samu arziki, an samu wadata, an samu jin daɗi, arziki, an mallaki dukiya. To da haka sai zaman gulma.
Da zaman yi da mutane da zaman haɗa rigima da husuma. Shi yasa abin kuma ya zo ya yi ƙarfi har ya cinye mutane. Shi yasa ya ce summa khilafata, bayan an kashe Sayyidina Usman, a sahabbai kuma suka ga ba yadda za su yi, dole suka tafi wajen Sayyidina Ali, suka je suka yi masa mubaya'a. Shine yake cewa bi bai'ati man baya'a min al-badariyina, da bai'ar waɗanda suka yi baya daga cikin mutanen Badar. Ammar bin Yasir yana ciki, Sahal bin Hunayf yana ciki, wa man tabi'ahuma min sa'ir sahaba, da wanda suka biyo su na sauran sahabbai, ma asabiqatihi wa fadlihi, tare da dama shi yana cikin sabiqun al-awwalun, kuma an san falalar sayyidina Ali ba a inkarinta. Shi yasa sai cancanci khilafa. Waɗannan su suka yi halifanci tsawon shekara 30 ba wata 6. Sai da Hassan ya zo ya cike wata 6, ya zama shekara 30 cif cif cewa khilafa a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam a tsantsa, wacce ba su kowane irin son zuciya a ciki, to ita ce khilafa na shekara 30. Daga na abin sai ya koma mulki, kuma sai wani ya gaskiya, wani ya kuskure, wani ya gaskiyarsa tafi yawa, wani kuskuren sa ya fi yawa, wani kuma ya tafi ga Allah sai abin da Allah ya masa.
ويقولون بتفضيل الصحابة الذين رضي الله عنهم لقوله.
Wa yaquluna, kuma Ahlus sunna suna faɗa bi tafdilis sahabati, da fifita sahabbai, allazina radiyallahu anhu, waɗanda Allah ya yadda da su, liqaulihi ta'ala, saboda faɗar Allah.
لقد رضي الله عن المؤمنين.
Laqad, kaga a nan akwai hurfa guda uku, ɗaya a ɓoye wallahi, lamun shi ma na rantsuwa ne, qad kuma harfu ta haƙiƙin ne, wato an haɗa hurfa guda uku, sannan kuma fi'ilin madi ne.
رضي.
Laqad, wallahi, laqad, akwai wallahi ita ce ba faɗa ba dama, kuma ana ƙaddara ta, ga lamun ɗin nan, lamun taukid, ga qad harfu ta haƙiƙ, wato duk abin da kake so a ƙarfafa maka magana da shi ya haɗu a nan. Sannan kuma radiya fi'lu madin ne, ita qad takan tuso abubuwa guda biyar a gaba, yasa an zo ake mata fassara guda biyar. Takan zo littaqrib, takan zo littahqiq, takan zo littawaqqu, takan zo littaqalil, takan zo littaksir. Ita kad aiki biyar take a Larabci, shi yasa tana shiga fi'ili mudari, tana shiga fi'ili madin, biyu kawai take shiga, ba ta shiga amr, sai dai ta shiga mudari'i ko amr ko madin, madin ko mudari, kad take shiga.
نعم. نعم. مضارع.
To ma'anonin take bawa kuma guda biyar ne, shine littaqrib ko littawaqqu ko littahqiq ko littaksir ko littaqalil. Qad ya'lamu Allahu mu'awwiqina minkum wal qa'id, kaga qad wannan littaksir ne, Allah yana sanin su da yawa suna nan.
معوقين. نعم.
To shine ya ce radiyallahu. Kun ga wannan ba fi'il madin ne, la radiyallahu. To wannan khabar ne ko insha ne? Khabar ne. To wata ran khabar yakan zo da ma'anar insha. Radiyallahu anhu, Allah ya yarda da su. Labari yake ba ko hukunci ne? Hukumin au khabar? A'a, mu ɗauka ba insha ba ne, ya tunda ya tabbata khabar ne, ya tabbata madin ne. To hukumin ne ko khabarun ne? Hukunci Allah ya cewa kamar an kai su kotu ne ya ce to na yarda da su. In hukunci Allah ya, hukuncin Allah me?
Adalci.
Adalci ne. In labari ne, labarin Allah me? To kaga wannan kalma ta radiya ba za ta fita daga ɗaya biyu ba, imma an takuna khabaran aw takuna hukuman, hukuman aw khabaran. In hukunci Allah yi, to hukuncin Allah adalci ne. Idan labari Allah ba, labarin Allah gaskiya ne. Saboda haka idan kuma ka ƙaryata labarin Allah, kaga ka tuhume shi da
Rashin adalci.
ƙarya. In kuma ka ƙaryata hukuncin Allah, ka tuhume shi da, wato wanda ya ce Allah bai yarda da sabai ba, sai a ce saboda me? Saboda ya ba da labari ba daidai ba, ko saboda ya yi hukunci ba da adalci ba? Me kake tuhuma a cikin biyu? Me na kama a ciki?
أو
Sannan kuma ya sa zarf na wannan yardar don kada kowa ya shiga. Kaka ce ai ba a faɗi sunansu ba, ce aka yi anil muminina, kuma muminai akwai su a kowane zamani da kowane lokaci. Sai aka ce to saurara ka ji, idh yubayi'unaka ta yayin da suke maka cafa ƙarƙashin bishiya.
إذ يبايعونك شجرة.
Ka shiga cikin masu cafa ƙarƙashin bishiya a karmakan, ina ma bishiyar take? Kaga wannan yayi kaidin imanin cewa wasu mutane ne mu'ayyanun ake nufi, cewa waɗanda suka yi maka cappa a ƙarƙashin bishiya. Saboda haka iya sahabbai ne su 1400 nan, waɗanda kuma duk suna ciki manya.
وقوله والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار الذين والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم.
Wallazina Wa radu an. Wasabiquna al-awwalun, as-sabiq wanda ya riga. Allah shi ya kira su marigaya. Da abin da aka ce ka riga, to ka riga wani ne, dan ba a samun sabiq sai akwai lahiq. Sabiqun da lahiqun, wanda ya riga da bai bin sa a baya. Sai Allah ya ce wasabiquna al-awwaluna. Sabiqu ba wanda ya riga, awwali na farko. Waɗannan sifofin guda biyu ba su haɗu ba sai ga wanda Allah ya yarda da shi kuma ya kira shi sabiqun. Sai ya ce minal muhajirin wal ansar. Wasu kan makale da min ɗin ne, ce ai an ce minal muhajiri kenan ba duka ba. Mu dama ba duka suke suka ba. Ya ce minal muhajirin, to an ce minal muhajirin, wasu daga cikin muhajirin, wasu daga cikin ansar, kenan ba duka sahabbai ba. To a nan sai kai takadiri bi ka ce to shikenan mu ɗauka minal muhajirin nan, to suwa aka cire kenan, suwa aka saka? Cire wanda kake so ka cire manci, tunda ai a wajen cirewa, in ma cirewa za a yi, ai ba faɗi wanda aka cire ba. So kaga ashe kenan sai dai ka saka san zuciyarka wajen cirewa. Duk wanda ka cire sai mu mai da shi, wanda ka sa kuma sai mu cire shi, mu ga abin da za a yi. To tunda ba a faɗi wanda aka cire ba, ba faɗi wanda aka saka ba, kaga a wajen cirewa sai ka sa san zuciyarka. Sannan ma min din ba ma bayanin jins ce, jinsiya ce. In ka ce a ba jinsi ba, ce to ga wata min guda biyu kamar na fassara. Wa man yuti illaha war rasula wala kama allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin. To minan nabiyyin ya ka faɗa annaba da ba wa ni'ima ba, tunda an'ama Allahu alaihim sai ya ce minan nabiyina. Faɗi to annabawan da ba wa ni'ima ba, cire wanda zaka cire a ciki. In ka ce ita kanta annabta ai ni'ima ce, to wa zaka cire? Kaga dole kai shiru a nan. In ka ce ai annabi kaza, sai ka faɗi annabawan da aka cire, kaga baka iya cire kowane annabi ba. To sai mu kawo maka wata min din da ya ce fajita nibur rijisa min al awsa, faɗi gunkin da ba rijisu ba, tunda an ce min al awsa. Kaga min din kenan sai ka koma kai karatu akan min don kakka je ka shiga matsala. To shi yasa ya ce wallazina taba'uhum bi ihsanin, da wanda suka bi su sai aka sa musu sharadi. In ka bi su sai da ihsan, sai an samu ihsan. Haka kawai ba za ka bi sahabbai kawai ba, sai bi ihsanin fi aqidatil wal ibadati wal mu'amalati wal akhlaq. Sai ka bi su aqidarsu da ibadarsu da mu'amalarsu da halayensu, sannan ka kyautata. To radiyallahu anhum wa radu anhu, sun yadda da Allah, Allah yadda da su.
ومن أثبت الله رضاه عنه
Wanda Allah ya tabbatar da yardarsa a gare shi,
لم يكن منه بعد ذلك ما يوجب سخط الله عز وجل.
ba wani abu da zai kasance bayan haka da zai jawo kuma fushin Allah ya tabbata a kansa.
ولم يوجب ذلك للتابعين إلا بشرط الإحسان.
Amma kaga su tabi'ai da yake ba sa cikin wannan gungun, su sai da aka ce bi ihsanin, dukkan mu sai mun bi da ihsanin har duniya ta tashi, kowa an sa masa sharaɗin bi ihsanin. Su ko ba sharaɗi saboda sun riga sun yi an gani.
فمن كان من التابعين من بعدهم لم يأت بالإحسان
Wanda ya kasance daga cikin tabi'ai bayan su bai zo da kyautatawa a aƙidarsa da ibadarsa da mu'amalarsa da halayensa ba, fala madkhala lahu fi zalika, ba shi da ƙofar shiga.
ذلك. ومن غاظه مكانهم من الله
Makanuhum min Allah, wanda matsayinsa a wajen Allah ya ɓata masa rai,
فهو مخوف
alaihi, wannan ana jiya masa tsoro,
عليه ما لا شيء أعظم منه،
babu wani abu mafi muni kamar ka ji kana jin haushin sahabbai.
لقوله عز وجل: محمد رسول الله والذين معه.
Saboda faɗar Allah, wallazina ma'ahu, ma'ahu ma'iya ce zamaniya da makaniya, wanda suka haɗa zamani da lokaci da shi. Shi yasa ta'arifin sahabi kalma uku ce kaɗai, kalma uku ce kaɗai take mai da mutum sahabi. Laqiyan nabiya, amana bihi, mata alal islam. Laqiyan nabiya, muminan bihi, mata alal islam. Da ka cika sharaɗin nan ka zama sahabi. So da na farkon shine yake wahala, laqiyan nabiya. Ka gani ba ku haɗu da, ba ku zamani da, ba ku haɗu da annabi ba, kaga magana ta watsi.
إلى قوله
Muminan bihi ya fitar da waɗanda suka yi zamani da annabi suka gan shi ba su imani da shi ba. Mata alal islam ya fitar da masu ridda.
إلى قوله: ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه.
Ice ka zar'in, kwatankwacin su kamar zar'in ne. An san dai zar'in ga manoma, an ka tambaya su ga maka me zar'in, yadda ake shuka shi yana kankani ya girma, kuma zar'in ba shajarin ba, sai ce zar'in ya fara da zar, saboda an san zar shine ake shuka shi ya fito nan da nan, kuma shi yake ba da amfani, su gero su dawa.
Su masara, su maiwa, su acca, duk su ake kira zar, ba shajar ba, zar'in. Sai ce akhraj shata'ahu, da ka shuka zaka ga ya fitar da makyangamarsa. Azarahu, ya ƙarfafa shi, ya tsaya da kafarsa, kuma ya kauri, kuma ya daidaita ala suqihi. Duk wannan sifa ce ta shuka din. Sannan ya ujibu zurra'a, sai kaga manomi ya shigo gona yana alhamdulillah, gona ta yi kyau, yabanya ta tsaya. To haka sahabbai suke. To Allah ya musu wannan baiwa ne, ya ɗaga su, ya mutunta su, ya girmama su, ya fito da su, suka zama yabanya, duk duniya tana ganin kyansu. Liyagiza bihimul kuffar, man gazahu ashabun nabi faqad kafar. Haka Imam Malik ba da fata, dan kafirai su fusata da su, dan ya fusata kafirai da su. Liyagiza bihim al kuffara, man yagiza al kuffara bihim, Allah liyagiza bihim al kuffara, kuffara ana maf'ulin bihi ne, ba fa'ili ba ne, dan ya fusata kafirai da su. To kai in aka fusata ka da su, waye kai? To shine Imam Malik ya fatawa da wannan.
فأخبر أنه جعلهم غيظا للكافرين.
Allah ya ba da labari ya sanya su zamo fusata ga kafirai. Kafiri baya son sahabi.
وقالوا بخلافتهم لقوله عز وجل وعد الذين آمنوا.
Sannan wa qalu, sun faɗa, bi khilafatin, da khalifancin su, li qaulillahi ta'ala wa adallahu allazina amanu minkum amilus salihati la yastakhlifannahum fil ard. Allah ya yi alƙawari ga waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai daga cikin ku. Faqada bi qaulihi minkum, daga cikin ku, ha gani, fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. In suka yi imani da kwatankwacin irin abin da kuka yi imani da shi, sun shirya. Da haka alamar ingancin imani shine ya dace da na sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Man nazal
من نزلت الآية وهو مع النبي صلى الله عليه
wanda aya ta sauka yana tare da annabi akan addinin sa.
فقال بعد ذلك
La yastakhlifannahum fil ard, don ya maye gurbin sa a ban ƙasa.
كما استخلف
Kamar yadda ya mai da gurbin waɗanda suka gabace su.
وليمكنن
Don kuma ya tabbatar musu da addinin su wanda iyardan musu da shi.
وليبدلن
Kuma don ya musanya musu aminci bayan tsoro.
يعبدونني
Suna bauta min, ba sa haɗa ni da abokin tarayya, shine sharaɗin. Wato Allah ba zai taɓa ba musu. Wannan ita ce sunnar Allah cikin khilafa a ban ƙasa. Duk masu san Allah ya ba su duniya, to su kafa tauhidi. Duk wata dabara da zaka ba, inda ba tauhidi ne ya tsaya ba, Allah ba zai baka ƙasa ba. So da kai ya baka kai masa shirka, ko ya baka kai ɗagawa, ko ka nuna isa. Amma ka fara kafa girman Allah a ban ƙasar, cewa tauhidi shi yake tsayawa, sai ya tsaye da gwamnati. Ita gwamnati ba ita wasila ce, ba gaya ba ce. Gwamnati wasila ce. To me aikin, me za ta yi? In ka ce a kafa gwamnati, za ce to me za ta yi? Wasila ce. Shekul Islam ya ce aikin gwamnati abu biyu ne: ta'azimullah wal ihsanu ila ibadillah. Aikin gwamnati ta girmama Allah, ta tausaya bayan Allah, shikenan. A girmama Allah, a hana shirka, a tausaya bayan Allah, ko a bashi haƙƙinsa, a tsare musu dukiyarsu da mutuncinsu da addininsu da rayuwarsu da hankalinsu, a hana shan ƙwaya, a hana shan giya, a hana kisan kai, kowa ya je ya noma, ya kiwo, ya sana'a, aminci ya tabbata da tsaro, shikenan. Dan abota Allah, ba dan a ji daɗi irin na tura ba. Kaji mutum ya ce kai an ci gaba a Turai, saboda ana auren namiji da namiji, auren mace da mace, an yi kyale-kyale, an yi dogayen gine-gine, ana kaɗe-kaɗe da rawa, ana shan kayan maye, ana ɗaukan bashi, ana sai da asara inshora, ana cin kuɗin ruwa, shine ci gaban. Inda wannan ci gaban ne, kada Allah ya kawo mana shi nan. A banmu da talaucinmu da tauhidi ya fi mana arziki da shirka. Yawwa.
فمكن الله بأبي بكر الصديق وعمر وعثمان الدين.
Allah ya tabbatar da addini a hannun waɗannan manyan sahabbai.
وعد الله آمين آمنين.
Aminina. Yaghzuna wa la yughzawna.
ولا يغزون.
Allah ya yi alkawari wa amintattu za su yaƙi ko ba za a yaƙe su ba.
ويخيفون العدو.
Suna firgita maƙiya, amma su maƙi ba zai firgita su ba.
لا يخيفهم.
An kai zamanin da sahabbai ba wanda isa ya zo yaƙe su, sai dai shi a kai masa farmaki, amma bai isa shi ya kawo farmaki ba.
وقال عز وجل لقوم تخلفوا عن نبيه عليه الصلاة والسلام في الغزوة التي ندبهم الله عز وجل بقوله.
Allah ta'ala wato wa qala liqaumin, ga wasu mutane, takhallafu, da suka yi jinkiri, annabihi, ba su fita yaƙi tare da annabi ba, fil gazwatin lati nadabahumullah, a wani yaƙi da Allah ya nemi su fito, ya shelanta kowa ya fito ya bi annabi.
Bi qaulihi fa in
رجعك الله إلى طائفة
idan Allah maido da kai zuwa ga wani ɓangare daga cikin su,
فاستأذنوك للخروج
suka nemi izininka a gaba don su fita,
فقل لن تخرجوا معي أبدا
ka ce ba za ku fita tare da ni ba har abada, kuma ba za ku yaƙi maƙiya tare da ni ba,
ولن تقاتلوا إنكم رضيتم بالقعود
saboda kun nemi ku zaman ku a karan farko.
فاقعدوا مع الخالفين.
To ku zauna tare da mata, ba a ƙara ne ba a neman fitar ku. Shi sa ni malami yake cewa wato fasabbaɗahum wa qila qa'udu ma'al qa'idi. To in ka ga kasala ta maka yawa baka iya sallah, kasala ta maka yawa baka iya karatun Qur'ani, kasala ta maka yawa baka iya fidda abu kai sadaka, kasala ta maka yawa baka iya yin aikin arziki, to ka ji tsoro ko Allah ne ya sa maka wannan kasala don kanka amfana da addininsa. Saboda wannan aya fa thabbatahum, Allah ya sa musu nauyin jiki. Wakila qa'udu ma alqaka, ku zaman ku tare da mata. Saboda shi yasa mutum ya zabura ya miƙe. Yasa hadisin nan da ya ce shaɗan yana wa mutum kulle uku da daddare. Ai haka zaka ji da ka kwanta bacci sai ka ji yayi nauyi, da ka farka ka yi ambaci Allah ka kwance kulli ɗaya, da ka yi alwala ka kwance kulli biyu, da ka tada sallah ka kwance kulli uku, sai ka waye gari cikin nishaɗi. Amma in ka ci gaba da baccin ka har asuba ta yi, shine zaka ga duk ranka a bace da safe, ga kuɗi a jihunka amma ka rasa me yake maka ciwo ne, ka rasa me duniya ba daɗi kwata-kwata, saboda wannan tashi da kai cikin damuwa. Shi sa mutum sai ya dage.
فلما لقوا النبي صلى الله عليه وسلم يسألونه الإذن في الخروج للغزو فلم يأذن.
Da suka zo karo na biyu suka nemi izinin annabi su fita yaƙi, annabi ya ce ba zan muku izini ba.
فأنزل الله عز وجل.
Sai Allah ya saukar da aya yana tabbatar da haka.
سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم.
Yace sayaqulul mukhallafun, waɗanda aka jinkirtar da su za su ce idan kuka tafi zuwa ga ganima, li ta'khuzuha, dan ku karɓo ta ko ku ɗauko ta ko ku samo ta, zaruna nattabi'ukum, sai su ce ƙyale mu mu bi ku.
يريدون أن يبدلوا
Suna son su masanya magana Allah da ya ce ba za ku bi ni ba.
قل لن تتبعونا.
Kace sam ba za ku bi mu ba.
ذلكم قال
Haka nan Allah ya faɗa tun farko cewa dama cewa fa qul lan takhruju ma iya abadan wa lan tuqatilu ma iya aduwa.
سيقولون بل تحسدوننا.
Sai ce hasada kuke mana dan kun ga nan za a ci nasara, a samo kaza, a samo kaza.
بل كانوا لا يفقهون.
Allah ya ce ba sa fahimta addinin Allah sai kaɗan daga cikin suke fahimta ko kaɗan suke fahimta. Kenan rashin fahimta addini masifa ce, tunda Allah ya ce la yafqahuna illa qalila. Da haka man yurid lahu bi khairin yufaqihu fid din, aqidatan wa ibadatan wa mu'amalatan wa akhlaq, usulan wa furu'an. In Allah yana nufin ka da alheri sai kaga ka fahimci addini. Rashin fahimta addini shi yake haifar da matsaloli mafi yawa.
وقال لهم قل للمخلفين من الأعراب.
Ka faɗa ga waɗanda aka jinkirtar da su daga cikin Larabawan ƙauye, za a kira ku zuwa ga wasu mutane ma'abota yaƙi mai tsanani, ku yaƙe su ko su miƙa wuya su musulunta.
ستدعون أولي بأس شديد تقاتلونهم فإن تطيعوا يؤتكم
To fa in kun yi biyayya Allah zai ba ku lada mai kyau.
وإن تتولوا
Amma kuka ba da baya kamar yadda dama can kun taɓa ba da baya, to Allah zai muku azaba mai raɗaɗi.
يعذبكم والذين كانوا في
Amma ban da rashin hankalin mutum, kai ka zauna a gida annabi ya fita. Aka mata ya kafa ka kafa annabi, ka san dai duk wata musifa in ta zo Allah zai tarewa annabi ita. To a rashin hankali ne ka zauna a gida annabi yana waje. Ko ma lissafi kai ma nan hankali ma inda annabi yake kamata a ce kana kusa da gurin, in ma mutuwa ya ku mutu tare. Amma annabi yana waje kai yana gida, kai kana waje, yana waje kai kana gida. Annabi ya ce zo mu fita, ba fa ya kai ka tafi fa shi ya zauna fa, balle ka ce ya tura ka. Ca ya zo in shiga gaba ka biyo ni a baka, ce a tsoron mutuwa nake ji. Kaga wannan damsul basirati ne, rashin imani ne. Sun annabi ya ce zo mu tafi, to bi shi kawai. Duk abin da ya same ku ya same ku tare kai da annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma kai zaman ka a gidan annabi yana waje. Eh, kuma sun ɗauka annabin ba zai dawo ba, sai ya dawo, kuma sai aka zo aka ta ba da uzuri, wallahi bugewa ne, wallahi karyewa ne, wallahi mata ta ce ta haihu, wallahi bishiya ta ce ba ta nuna na tsaya in yanke, wallahi wata larura nake da ita. Ce duk kuje, duk kuje. Ba ku ɗauka, sun ɗauka ba zai dawo ba. Allah ya ce sun ɗauka annabi ba zai dawo ba, kashe su za shi da sahabbai, sai ga sun dawo.
Na'am.
Kai, wannan addini yana da wahala in ba Allah ya sauƙaƙe maka shi ba.
والذين كانوا في عهد رسول الله
Wanda suke zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ahya'an khutibu bizalika, an musu magana da wannan lokacin da suka yi jinkiri ba su bi shi yaƙi ba.
لما تخلفوا وبقي منهم في خلافة
To ire-iren su sun yi ragowa a lokacin Sayyidina Abubakar da lokacin Sayyidina Umar da lokacin Sayyidina Usman.
فأوجب لهم بطاعتهم إياهم الأجر.
Kuma ya wajabta musu biye da za su yi musu za su samu lada mai yawa.
وبترك طاعتهم
Kuma da rashin yi musu biyayya suna da azaba mai raɗaɗi.
إيذانا من الله
Sanarwa daga Allah da khalifancinsu waɗannan sahabbai manya.
بخلافتهم ولا جعل في قلوبنا غلا
Li ahadin minhum, kada Allah ya sanya gillu, wato jin nunkufurci a zukatanmu game da sahabbai. Kada ka ji kana jin haushin wani daga cikin sahabbai, sawa'un wanda ya abin kirki ko wanda aka ga wani kuskure a rayuwarsa, ja bakin ka kai shiru, ka zo ka kalli naka kurakuran, ya fi maka sauƙi.
فإذا ثبت خلافة واحد منهم
Idan halifancin ɗaya daga ciki ya tabbata,
انتظم منها خلافة الأربعة.
To khalifancin hudun ma ya tsaru tare da shi. Da haka in ka rushe ɗaya ka rushe su duka. Kamar annabawa ne, in ka yadda da annabawa duka to ka yadda da su duka ne, in ka karyata ɗaya ka karyata su duka. To haka nan sahabbai, in ka soki ɗaya to duk ka soke su duka, in ka yabi ɗaya duk ka yabe su duka, saboda group ne ga baki ɗaya Allah ya ce ya yadda da su gaba ɗaya ba tare da ya ware wani ba. To Allah ya ba mu sa'a, ya ba mu ikon kiyayewa. Masha Allah.